Assalamu alaikum, za ku saurari labaran mujallar Matashiya. A yau muna 4 ga watan Zulhaj shekara ta 1441 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Yulin shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. 'Yan bindiga sun sace wani ɗan sanda mai mukamin sufeto a garin Koma da ke ƙaramar hukumar Jada a jihar Adamawa da ke arewa maso gabas Najeriya. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigar sun je garin cikin daren ranar Alhamis, inda suka ringa harbe-harbe wanda ya yi sanadiyar mutum ɗaya. Kazalika maharan sun yi awon gaba da wani ɗan sintiri bayan ɗan sandan da suka sace a garin. Jihar Adamawa na ɗaya daga cikin jihohin da 'yan bindiga suka addaba, musamman masu tayar da ƙayar baya. Jam'iyyar PDP ta yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sauka daga mukaminsa na shugaban ƙasa. Shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Uche Secondus shi ya yi wannan kiran lokacin da yake ganawa da manema labarai a jiya. Secondus ya ce shugaba Muhammadu Buhari ya gaza wajen kawo ƙarshen cin hanci da ya dabaibaye gwamnatinsa, tare da kasa shawo kan matsalar tattalin arziki da ya addabi Najeriya da kuma matsalar tsaro da ta taɓarɓare. Da yake mayar da martani akan kiran da aka yi na shugaban ƙasa ya sauka daga kujerarsa, mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya ce shugaban ba zai sauka daga kan kujerarsa ba. Garba Shehu ya sanar da haka ne bayan kiran da jam'iyyar PDP ta yi wa shugaban ƙasa ya sauka daga mukamin nasa. Kazalika Garba Shehu ya yi watsi da batun na PDP. Sannan ya ce zance ne mara tushe bare makama jam'iyyar take yi akan shugaban ƙasa. Tsohon shugaban majalisar wakilai a Najeriya Yakubu Dogara ya koma jam'iyyar APC mai mulki daga jam'iyyar hamayya ta PDP. Komawarsa APC na zuwa ne jim kaɗan bayan ya gana da shugaban ƙasa a fadarsa da ke Bila, tare da gaya masa cewa ya koma jam'iyyar. Yakubu Dogara ya shugabanci majalisar wakilai daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2019 lokacin yana jam'iyyar APC. Daga baya kuma ya koma jam'iyyar PDP bayan samun rarrabuwar kai tsakaninsa da jam'iyyar. Kuna sauraron labaran ne daga ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Yanzu kuma labaran zai ɗaura. Masu ɗauke da cutar coronavirus 16,599 ne suka warke a Najeriya. Cibiyar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa ce ta sanar da haka a jiya. Kazalika cibiyar ta ce ta samu sabbin masu ɗauke da cutar 591 a sassan Najeriya. Haka kuma cutar ta yi ajalin mutane 845 tun daga watan Maris. Jimilla masu ɗauke da cutar ya kai mutum 39,539 tun daga lokacin da aka samu ɓullarta. Kuma jihar Legas ita ce take da adadi mafi yawa na masu ɗauke da cutar. Daga ƙetare kuma, ƙasar Afghanistan ta sanar da mutuwar fararen hula 45 a wani hari da 'yan ƙungiyar Taliban suka kai akan wani jirgin sama a ƙasar. Gwamnan jihar Herat ya ce akalla mutane 8 ne suka mutu a cikin jirgin da ƙungiyar ta harbo, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. Kazalika gwamnan ya ce suna ware gawawwakin mutanen da suka mutu don gano gawawwakin 'yan ƙungiyar da suka mutu tare da fararen hular. Daga fagen wasanni kuma, hukumar shirya gasar tennis ta Asiya ta dakatar da wasan ƙarshe na WTA da za a yi a ƙasar China saboda gudun kamuwa da cutar COVID-19. Daraktan shirya gasar a hukumar ne ya sanar da haka, inda ya bayyana cewa an soke duk wasu wasanni da aka tsara za a yi. Haka kuma ya ce babu wata rana da za su sanar don ci gaba da wasannin. Sai dai kuma ya bayyana cewa da zarar al'amura sun koma daidai, za a dawo ci gaba daga inda aka tsaya a gasar tennis. Ƙarshen labaran kenan.
A madadin editan da ya tace labaran Ahmad Buhari, sunana Bashir Muhammad da na karanto nake cewa bisalam.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin rabin ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.